A lalle wannan abu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ƙara cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu ƙara daidai da cewa inna ilaihi raji'un, domin ita ce addu'a wadda za ta kawo mana sauƙi. Yanzu yanzu an sake samun wata gobara ta sake tashi a wata kasuwa a kusa da gidan sarauta. Wannan shine wajen karo na uku da ake ganin kasuwanni su daban-daban suna tashi da gobara, wanda kuma ba a saba ganin haka ba, musamman ma a Nijar ɗin a wannan lokaci. Kafin mu kawo maka, za mu so kai mana sharing ɗin wannan bidiyon, kai mana partage ɗinsa family, inda ma ba mu taɓa zata zai je ba wannan ya je, saboda wannan wani abu ne gagarumi kuma ya kamata a yi muku fashin baƙi a kansa, saboda irin abubuwan yanzu da suke faruwa a Nijar ɗin, musamman ma a wannan lokaci da Nijar ɗin take farfaɗowa da tattalin arzikinta. Lallai wannan abu akwai wasu abubuwan da suke faruwa, amma ga mutumin da dole dai sai ya tsaya, sai ya yi tunani, sai kuma ya san menene ake ciki. Lallai gobara ce ta tashi a kusa da wani gidan sarauta, gashi nan kamar yadda kuke gani, inda mutane da yawa sun jikkata, sannan kuma ta ƙona kayayyaki da yawa dai, an yi asara dai sosai. To amma dai alhamdulillahi an samu jami'ai na kwana-kwana sun zo an kashe wannan wutar. To yanzu dai komai dai ya lafa, amma me yasa abubuwan nan suke faruwa? To abubuwa dai guda biyu ne. Zai iya yiwuwa saboda komai da kake gani sai Allah ya yiwu dama zai faru. Amma irin abubuwan yanzu da suke faruwa a Nijar ɗin akai-akai. Kar ku manta akwai attack da aka kai a Niamey. Sai kuma aka ji gobara a Niamey ɗin dai. Aka sake jin kuma wata gobara a kasuwa. To yanzu ga kuma wata gobara dai again still amma a Diffa. To wannan abu dole ne mutane su yi taka tsantsan kuma su san menene yake faruwa. Saboda a yanzu Nijar ɗin tana fama da munafukai ne da kuma maƙiya, munafukan da ba sa son wannan Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnatinsa ta cimma gaci. Dole za ka dinga ganin irin abubuwa suna ta faruwa, suna ta faruwa, a ce iftila'i a kaza, iftila'i a kaza. Idan aka zurfafa bincike, maybe za a iya gano wasu abubuwa. Amma a ce abubuwa suna ta faruwa a kusa-kusa, to gaskiya dai akwai alamar tambaya wanda ya kamata a tsaya, jami'an tsaro su tsaya su yi bincike shin menene yake faruwa. Sannan kuma akwai yau-yau ɗin nan an kama wani mahaukaci da taswira, wato ta filin jirgin Niamey. Kaga wannan mahaukacin, kaga ba mahaukaci ba ne ba, ya shigo ne yauwa, 'yan ta'adda ne, maƙiya Nijar ne, su ne waɗanda aka turo ɗin nan. To har yanzu akwai mutanen nan. So wannan gobaran ma da take ta tashi, ta tashi a nan, ta tashi a nan, in aka zurfafa bincike akwai abubuwan da suke faruwa. In baka ga bidiyon nan ba na mahaukacin nan da aka kama a tsakiyar kasuwa da taswira ta filin jirgi, ka je ka yi searching ɗinsa, yana nan a ƙasan wannan bidiyon. Shi muka saka ɗazu-ɗazun nan, so ka je ka kalli bidiyon. To ya kamata jami'an tsaro su tsaya su sake tsaurara tsaro sosai. Yauwa, a kuma san menene ya kamata a yi, saboda waƴannan irin abubuwan da suke faruwa ba abu ba ne da za a rabu da su haka. Ya kamata a tsaya a yi bincike sosai, jami'an tsaro su yi bincike. Yauwa, Abdurrahman Tchiani ya kamata ya san.
Irin waɗannan gobara da take tashi a nan, a nan, a nan, akwai alamar tambaya, amma dai Allah ya shige mana gaba.